Yau za mu tattauna ce a game da jifa. Jifa na da ma'anoni kamar haka. Ma'ana ta farko, jifa na nufin yin harbi da dutse, kamar a ce an jefi mangwaro ko an jefi mutum ko an jefi tsuntsu ko an jefi wata dabba kamar akuya da sauransu. Ma'ana ta biyu, jifa na ɗaukar ma'anar sihiri ko kuma asiri. Idan aka sihirce mutum, akan iya cewa an yi masa jifa domin hassada ko kuma baƙin ciki da kishi ko gaba da sauransu, sai a sihirce mutum ya haukace ko kuma al'amuransa su taɓarɓare. Idan ɗan kasuwa ne, sai a ga kasuwancinsa ya taɓarɓare. Idan ma'aikacin gwamnati ne, sai ya riƙa ji cewa ya tsani wurin aikinsa, ba ya son zuwa, ko kuma in dai ya zo ofishinsa ba zai taɓa samun natsuwa ba, sai dai ya ta jin fargaba da abubuwan ban tsoro na firgici na faruwa da shi. Idan aka ga haka, sai a fara tunanin an jefe shi ne. Kenan a nan jifa na ɗaukan waɗannan ma'anoni guda biyu, ko a harbi mutum da dutse ko kuma a sihirce shi. A nan zan dakata, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.